134. Fadin Allah maɗaukakin sarki, allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra, muttaqai masu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah wadda Allah ya musu tanadi na alkhairi a ranar alkiyama. Allah ya ce su ne waɗanda suke infaƙin dukiyarsu a lokacin da suke cikin walwala da wadata. Allah ya ce kuma suna infaki hatta a lokacin da al'amurra suka kuntata. Wal kazimin al ghaiza, suna da kame fushinsu akan bayin Allah. Wal afina anin nas, suna kuma afuwa wa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kyautatawa tsakanin bawa da Allah shine bawa ya bauta ma Allah kamar yana ganin Allah. Kyautatawa tsakanin bawa da bayi ƴan uwansa shine ya musu mu'amala irin mu'amalar da yake so a mishi. Duk abin da ka san in za ka yi hulɗa da mutane ba ka so a cuce ka, kar kai wani ya zo ka cuce shi. Idan ka ga mutum yarsa za ta fita yana ina za ki je, daga ina kika dawo, me yasa kika fita ban sani ba, yana gudun mutuncinta, yana gudun kar a ɓata musu suna ne a gidansu. Don me kai za ka je ka bi yar wani? Abinda baka so ya shigo cikin gidanku, don me za ka ɗauke shi daga anguwar ku kai kuma ka kai gidan waɗansu? To Allah yana son masu kyautatawa wadda suke addini tsakaninsu da Allah, suna bauta ma Allah kamar suna ganin Allah. Allah yana son masu kyautatawa waɗanda suke mu'amalantar ƴan uwansu da mu'amala da suke so a mu'amalance su da shi. Allah ya samu a cikin su. To ci gaba da ambaton sifofinsu sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
To yana daga cikin sifofin waɗannan bayin Allah, Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, Allah ya ce su ne waɗanda idan suka aikata alfasha, suka aikata wani mummunan aiki, zina alfasha ne, luwaɗi alfasha ne, suka aikata wata katobara, suka yi wani mummunan aiki, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kayukansu. Watsi da addini zaluntan kai. Idan mutum yayi watsi da addini bai ma kansa adalci. Sai ka ji Allah yana cewa wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Allah ya ce duk wanda ya kekketare dokokin Allah, ya tattaka dokokin Allah, ya ma dokokin Allah cin kata, Allah ya ce ya cuci kansa. Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, sune waɗanda idan suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kayukansu, zakarullaha, Allah ya ce sai su tuna Allah. Zakarullah, akwai zikirullahi bil qalb, ya tuna Allah da zuciya. Mutum ya tuna ya ga rayuwar nan ina za ta kai shi. Idan shirka da Allah ne tsafe-tsafe ne akan harkar siyasa, kafin ka gama firamare waɗansu sun yi siyasar sun gama, ina za ta kai ka? Idan saɓon Allah ne, bidi'o'i ne, miyagun ayyuka ne, akwai waɗanda suka gabace ka, ina suka je da wannan mummunan aiki? Allah ce to sai su tuna Allah, su tuna duk daren daɗewa da su gamu da Allah. Akwai zikirullahi bil lisan, ambaton Allah da harshe, zikirullahi bil jawari, ambaton Allah da gaɓoɓi. Me ya kamata ka yi ma kanka? Allah ya ce to idan suka aikata wata alfasha ko suka zalunci kansu, zakarullaha, Allah ya ce sai su tuna Allah. Wa man fastaghfaru li dhunubihim, Allah ya ce sai su yi maza maza Sai su nemi gafaran zunubansu, waɗannan laifuffuka da suka yi. Allah ya ce sai su hanzarta tuba. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, domin sun san ba mai gafarta zunubi idan ba Allah ba. Allah sai ya ce wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce amma ba su dogewa akan wannan saƙon Allah. Allah ya ce bayan sun san zai halakar da su. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su dogewa akan wannan mummunan aiki. Allah ya ce bayan sun san cewa saba ma Allah ne, sun sani cewa zai haifar da mummunar makoma. Allah ya ce to bayan Allah su ba su dogewa akan mummunan aiki, ba su dogewa. Babu wata ƙofa da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ma bayi, ƙofar da nan da nan bayi za su tsira, bayin Allah, kamar ƙofar tuba. Duk wani abu da kake ganin idan ka taka a musulunci za ka yi saurin tsira, za ka yi saurin kai labari, wallahi abun bai kai tuba ma Allah ba. Domin in aikin alkhairi kace za ka yi, za a je a auna shi ne da sabon Allah, wanne ne zai ja wani. Amma idan tuba ka yi, mummunan aikin kake rushewa. Ba wata ƙofa da aka bar mana a buɗe wadda yanzu nan mutum zai tsira kamar ƙofar tuba ma Allah. Kullu ibn adam kafa wa khairul qatta'in at-tawwabun. Shine malam mai ahlari ai yake cewa wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-tauba. Yace bai halatta ga wani mukallafi wanda ya san ciwon kansa, ya mallaki hankalinsa, ya jinkirta tuba. Wani abu kake abin ka san ba kyau, ka kuma ce bari sai lokaci ka zaka tuba, ya ce bai halatta maka ba jinkirta tuba. Daga lokacin da ka gano wannan abun saɓon Allah ne, ka taka mishi birki. Yace bai halatta ba ga wani mukallafi ya jinkirta tuba. Wala yaqul hatta yahdini Allah, kar ya dinga cewa sai Allah ya shirye da ni. Kar ka dinga cewa sai Allah ya shirye da ni. To idan Allah zai shirye da kai din, mala'iku zai aiko su ƙwace wiwi a hannunka? Kar mutum ya ce sai Allah ya shirye da ni. Malam, baka san a inda za ta bare maka ba. Innamal a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim. Kai baka san a ina zaka cike ba. Wani ne kake ganin kamar yayi ba daidai ba, a'a ya tuba ya gyara. Wataƙil shi shekara 40 50 aka bashi, wataƙil kai 35 aka baka. Kafin ka je inda kake tunanin zaka tuba ko ka tsallaken, kai kuma an cin maka a wajen. Yace kar mutum ya ce wai sai Allah ya shirya da shi. Yace kuma duk inda kaga wannan mutum yana sa lokacin tuba, yana sa lokacin aikin alkhairi, yana yanka lokaci zai bari zai bari, ya ce fa innahu min alamati shiqa. Yace kana ganin haka to alamomi ne na rashin rabo, alama ce ta mutum bashi da rabo. Wal kizlan, ya ce alama ce ta taɓaɓɓe ne. Wa tamsil basira, ya ce alama ne ta basirarsa ta shafe. Ƙofar da ya kamata ya shiga sai ya je zai bi ta windo, ya ce basirarsa ta ɓace. Abinda ayar take nuna mana bayan Allah shi ne wanda ya fahimci ciwon kansa, ya fahimci addini, ya yarda alkiyama gaskiya ne, makoma gaskiya ne, bayi jinkirta tuba akan laifinsa, bayi sa lokaci ma tuba ma Allah, bayi dogewa akan mummunan abu. Wannan mummunan aiki da kake ta tafiya akan shi, baka san a ina da a cin maka ba.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'ati taqdimu ma haqquhu ta'khir. Abun Allah kadai ilimin tashin alkiyama yake. Yaushe za a tada alkiyama Allah kadai ya sani.
Mala'ikan da zai busa ƙahon da za a yi tashin alkiyama shi ma bai san yaushe za a yi tashin alkiyama ba. Wa yunazzilul gais, Allah shi kadai ke saukar da ruwan sama, yaya za a zub da shi, a ina za a zub da shi, gurgudun yaya za a zub da shi, shi kadai yake da wannan ilimi. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ke da sani game da abin da ke cikin mahaifa. Ba ana magana ne akan namiji ko mace da a haifa ba, a'a yaron matar tana da ciki, idan ta aihu a wani primary yaron zai yi karatu, a cikin hospital za a iya faɗa, wace islamiyya yaron zai je yi karatu, ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa ne, za su iya faɗa a asibiti? Allah sai ya ce wa ma tadari nafsun ma za taksibu gadan, ba wata rai da ta san me za ta yi gobe, me za ta yi, me zai same ta. Allah ce babu, ko akwai wanda ya sani. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut, Allah ce babu wata rai da ta san a ina za ta mutu. A tsakanin Bauchi da Kano, tsakanin Bauchi da Gombe, tsakanin Bauchi zuwa Alƙaleri, a ina ne za a karɓi rayuwarka? Akwai wanda ya san inda zai cika? Ba wanda ya san inda zai cika. Allah ya ce to karka yanka ma kanka lokaci na tuba ma Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, baka san a ina za a cin maka ba. Sau da yawa mutanen mu sun sha tashi, za a tafi Kano sari akan hanya, a je a gamu da hatsari, sai a dawo muku da gawan gida, a je a bisnita. Lokacin da ya shirya zai tafi bai san a can za a cin mishi ba. To wadda rayuwarsa haka take, ya kamata ya jinkirta tuba ma Allah? Bayan Allah mun fahimta? Alqur'ani, alqur'ani jama'a, alqur'ani sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haske ne iyaka, haske ne iyaka, haske ne iyaka. Mutum yakan tafi a cikin wannan haske, idonsa a buɗe, duk wani tsautsayi da kasada da ke gaba gare shi yana gani. Wadda ba addini a hannunsa shi yake tafiya a cikin duhu, shi yake tafiya a cikin duhu, shi yake tafiya a cikin duhu. Saboda haka mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi amfani da duk wata dama da Allah ya bamu. Mu yi ƙoƙari, mu yi amfani da duk wata dama da Allah ya bamu kafin a cin mana. Akwai nadama da mutum zai yi bayan an cin mishi, nadamar da ba za ta amfane shi. Mu daina jinkirta tuba. Idan kana abu ba kyau ka daina, in kana abu ba kyau ka daina, in kana abu ba kyau ka daina, ka daina, ka daina. Baka san ta inda za a kullo maka ba, baka san ta inda za a kullo maka ba. Lokaci ɗaya sai mota ta je ta haɗa da kai, lokaci ɗaya za ka iya yankan jiki ka faɗi. Yana yiwa ko baya yiwa? Babu abin da baya yiwa. Lokaci ɗaya da a cin maka. In kana wani abu babu kyawu, Allah yake ka daina. Idan fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Walam yusirru ala ma fa'alu, ba su dogewa akan wannan mummunan aiki da suke aikatawa, wa hum ya'lamun, bayan sun sani. Allah ce ba su dogewa. Tuba, tuba akwai lokacin da ba ta aiki. Idan ka bari sai da aka cin maka, akwai lokacin da ba ta aiki. Allah a Qur'ani yace ba innama tawbatu ala Allah.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
وليست التوبة
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce innama taubatu ala Allah, iyakar tubar da Allah ya dora ma kanshi cewa zai karɓa idan an yi ta. Lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin, shine irin laifuffukan waɗanda suke aikata laifuffukan a cikin wauta da dabbanci. Kaga mutum ya shaci duniyar nan da faɗi, Lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin, Allah ya ce shine ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka a cikin wauta da dabbanci, thumma yatubuna min qarib, suna sanin hadarin da ke tattare da abin da suke yi. Allah ya ce sai su tuba nan da nan. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Allah ya to irin waɗannan wanda suna aikata laifi, suka san laifi ne, suka san saƙon Allah ne, suka san ga tsautsayi da hatsarin da zai jefa su a ciki, Allah ya ce nan da nan sai su tuba ga Allah. To irin waɗannan fa ulaika yatubu Allahu alaihim, Allah na musu dace da tuba, su tuba kuma ya karɓi tuban su. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah mai ilimi ne mai hikima. Allah sai ya ce wa laysat tawbatu, Allah ce ba fa tuba bace, ba ma tuba bace, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda ke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta halarto matsayansu, danjar ta riga ta kama, kana sai ya ce inni tubtu al'ana, na tuba yanzu. Allah ce wannan ba tuba bace. Tana expire ko ba ta expire? Tana expire. A cikin lokaci ne kankani, a kankani Allah ya sauke, in hadarin mota ne, a kankanin lokaci za a yi hatsarin da kai da za ka shiga gargara. Idan abun zai faru da kai da amma flashing a wayanka ne? Inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Annabi ya ce Allah na karɓan tuban bawa matuƙar bawa bai shiga gargara ba. In ya shiga gargara babu kuma wani sauran dama. To ita gargaran gaya wa mutum ake time ɗin da zai shiga? Malam, mu yi amfani da damar da muke da ita. Kaga yau wanda ya mutu aka je aka naɗe shi aka sa shi a kabarinsa, shi ai ya gama amfani da damarsa. Mu muna da dama tunda muna cikin rayuwa, muna da dama tunda muna rayu, muna da dama tunda muna rayu. Allah ya ce walaysa at-tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Allah ya ce ba tuba bace, ba a sa ta alayin ya tuba. Waɗanda ke aikata munanan ayyuka sai sun ga mutuwa ta dirko matsayansu, an ritsa da su, sai su ce to yanzu mun tuba. Malam, kaga hakan nan wallahi abin da ya cimma Fir'auna kenan. Duk abin da Annabi Musa ke faɗa, wallahi ba abin da Fir'auna bai gane ba, ba abin wallahi ya gane. Da nassin Qur'ani ai Allah yake cewa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce game da Fir'auna da mutanensa, wajahadu biha, sun yi ja'ija, sun yi musu game da ayoyi da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wasalam da su. Allah sai ya ce wastaiqanatha anfusuhum, amma rayukansu, zukatansu sun samu yaƙini aike ne na Allah. Me yasa ba su bi ba? Allah ce zulman wa uluwa, saboda tsaban zalunci da wuce gona da iri, girman kai da jin ya isa, abin da ya hana shi kenan. Ya gane, Allah ya ce ya gane, amma yana ganin kamar tazarcen da yake yi akan mulkin zai ɗore. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ya ce rayukansu suna da yaƙini ayoyin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo da su ayoyi ne daga Allah, sun samu yaƙini. Amma dai Allah ya ce tsabar zalunci da girman kai ya hana Fir'auna da mutanensa yarda. Jama'a, har aka zo aka cimma Fir'auna. Wallahi duk Fir'aunan sannan da kaji ana Fir'auna, wallahi da ya gyara da ya sha, da ya sha. Wannan maganan jinkiri jinkirin nan, wannan maganan jinkiri jinkirin nan, kana ganin kamar da lokaci, kana ganin kamar da lokaci, kana ganin kamar da lokaci, har ta zo ta ɓaci. Sabon Allah bai yi ba, sabon Allah bai yi ba. Abin da ka san kake yi, abin da na san nake, mu ji tsoron Allah mu daina. Wannan shine mun ma kan mu sutura na gaskiya, mun ma kan mu sutura na gaskiya. A suratul Isra'i Allah na ba da labarin Fir'auna yake cewa wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah ya ce walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Allah ya ce hakika mun ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam waɗansu ayoyi guda tara. Waɗannan ayoyi su ne irin hasken hannunsa, irin sandarsa ta zama macijiya. Allah ya ce mun ba shi ayoyi guda tara. Sai Allah ya ce fas'al bani Isra'il, ka tambayi banu Isra'ila, izza'ahum, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo musu, fa qala lahu fir'aunu, sai fir'auna ya ce da Annabi Musa, inni la azunnuka ya Musa masura. Yace wallahi ina da tabbas kai Musa nan sihirtacce ne. Waɗansu suka ce masuran bi ma'ana sahiran, kai masihirci ne. Qala sai Annabi Musa ya ce fir'auna, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Annabi Musa ya ce fir'auna, kai ka sani fir'auna, laqad alimta, ka sani, ma anzala haula'i, ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin samai da kasai, basair, don a shiryar da bayinsa da su, su zama wayewa, su zama haske ga bayi. Yace ka sani, ya sani ko bai sani ba? Annabi Musa da ya ce mishi ya sani, ya sani ko bai sani ba? Shi ma bai yi musu ya sani ba. Yace mishi ma laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Kai fir'auna ka sani ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi ya aiko ni da su sai ubangijin samai da kasai, kuma ya saukar da su ne domin a wayar da kan bayinsa, a shiryar da su, su zama ayoyi bayyanannu ga bayi. Wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura. Yace kuma kai fir'auna na tabbatar kai ɗin nan halakake. Don ga gaskiya ga gaskiya. Oke, idan kana ganin kamar fir'auna bai gane karatun ba, bai sani ba, da ya zo mutuwa ai yayi attempt ne mika wuya. Sai
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce walaƙad jawazna bi bani Isra'ila al-bahra. Allah ya ce mun ƙetarar da banu Isra'ila tekun da muka buɗe musu. Fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu. Allah ya ce da fir'auna da rundunoninsa sai suka bi banu Isra'ila a baya. Zulman fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu bagayan wa adawa, saboda kama karya, wuce gona da iri da adawa. Allah sai ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, sai da ruwa ya kai manitsar da fir'auna, sai da ruwa ya tashi halakar da fir'auna. Qala sai fir'auna ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, na yi imani babu abin bauta da gaskiya sai wadda banu isra'ila suke bauta mishi. Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, na yi imani babu abin bauta da gaskiya sai ubangijin su Annabi Musa. To wani Ustaz ne ya mishi wazi a lokacin? Ina dama ya san ne. Fir'auna ya ga ba abin da ya canza, ya ce wa ana minal muslimin, ya ce na musulunta. To wani ne ya mishi wa'azi a cikin ruwan? Ina dama ya san abun a baya, ya sani, yana ganin kamar akwai lokaci. Kala ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il, na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin da banu isra'ila suke bauta mishi, ubangijin da Annabi Musa da banu Isra'ila suke bauta mishi. Wa ana minal muslimin, ya ce ina daga cikin wadanda suka mika wuya. Allah sai ya ce mishi al'ana, Allah ya ce sai yanzu. To kun ga ai lokaci ne ya wuce.
A lokacin da yayi ba lokacin da ake karɓa ba ne, domin a lokacin danjar ta riga ta kama. Al'ana Allah ya ce sai yanzu, wa qad asaita qablu, kai sako tuntuni kana ta saba ma Allah baka bari ba, wa kunta min al-mufsidin, ka kasance a cikin mabarnata. Allah ya ce sai yanzu, yanzu to lokaci ya kure. Fal yawma nunajjika bi badanika, Allah ya ce to a yau za mu tsamar da kai daga ruwa da gangan jikinka, litakuna liman karfaka aya, don ka zama abin wa'azi ma wadda za su zo a bayanka, mai mulki ne ko mai kuɗi ko wadda ya taki wani abu, ka zama mishi abin wa'azi. Sai Allah ya ce wa inna kaseeran minan nasi an ayatina lagafilun. Allah ya ce amma dai da yawa ma bai dame su ba, a rafkane suke. Wani an kashe fir'auna, an kashe fir'auna, shi ba damuwarsa ba ne. Jama'a mun fahimta? To ka san wani abu na da danja, ka jinkirta ma kanka. Shine malam mai ahalari yake cewa in ka ga mutum yana maganan jinkirta tuba ko yana sa rana ma tuba, malam ya ce basirarsa ta bace, basirarsa ta bace, basirarsa ta bace, domin yana auna abin da yake da dama da abin da bai da dama. Tuba yana da dama, amma lokacin da zai mutu yana da dama akan ta? Bai da shi. Al'ummomi da yawa ire-iren su Allah ya ba mu labarin su a cikin Alkur'ani bayan Allah. Duka waɗannan kisoshi wallahi ana ba mu ne don amana wa'azi. Waɗansu da Allah ya ba da labarin su, manzannin su suka je suka musu wa'azi, duk abin da ya kamata a gaya musu aka gaya musu kaki, suka yi takama da alfahari da abin da suke da shi, suka ƙauyantar da annabawansu da manzanninsu. Sai da Allah ya dirka ko su da azaba da suka ga ta kama, falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Allahu akbar. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum
فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
sunnatullahi sunnatallah. Allah ya ce falamma ra'au ba'sana, lokacin da suka hango azabar, suka ga azaba ta tinkaro su, qalu sai suka ce amanna billahi wahdahu, mun yi imani da Allah shi kaɗansa, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma duk abin da muke tarayya da shi wa Allah. Asalin ma'anan kalmar shahada kenan. Suka ce to mun yi amanna billahi wahdahu, shine ma'anan la ilaha, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin illa Allah. Allah da kanshi sai ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Allah ya ce wannan imanin sun ba zai amfane su ba tunda sai da suka ga azaba. Kaji shi ma Allah ya yarda wannan imani ne, matsalar kawai imanin lokacin sa ya kure, amma bai kore ba. Yace falam yaku yanfa'uhum imanuhum, Allah ya ce bai kasance zai amfane su ba imanin sunnan lamma ra'au ba'sana, yayin da suka ga azabar mu. Sai kuma ya ce sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi, wannan kuma sunnan Allah ce da ta shuɗe a cikin bayinsa. Shi dama haka yake tun tuntuni, duk wanda ya tuba a makarba a karɓan tuba. Wa kasira hunalika alkafirun, Allah ce to a nan kafirin suka yi asara. Duk abin da kake gani in dai sabon Allah ne, in dai sabon Allah ne, wallahi ba zai kashe maka kishirwa ba. Wallahi in dai sabon Allah ne, to zina zai kashe maka fitinar mata ne? Ba zai kashe ba. Zina ba zai kashe ma fitinar bin mata ba, sai dai ya kara maka wannan ciwon. Idan zaluntar jama'a kake yi, abin da kake cutar su zai kashe ma kishirwan bukatunka ne? Sabon Allah baya kashe kishirwa. Sabon Allah baya kashe kishirwa. Duk wanda ya biye masaba ma Allah ya dinga shiga cikin abin kenan, ƙarshe abin ya zama mishi jini da jijiya a jikinsa, ko buƙata bata biya ba. Kuma buƙata bata biya ba. Mutuba, mutuba, babu abin da za ka yi, ba abin da za ka yi, ba abin da za ka yi. Ko ka taɓa riƙe sarautar sarkin tsafi, in ka tuba Allah zai yafe ka. Ina mafi munin laifi shine shirka da Allah.
In ka tuba Allah zai yafe maka. Mun karanta a cikin wannan sura a can baya, waɗansu ne bayan.